90% ba sa cikin waɗanda suke biyan haraji, amma suna cikin waɗanda suna da ƙarfi su biya haraji. Sannan 10% ne kawai ake samu suke biya, su ma yawancinsu ma'aikatan gwamnati ne. Su kuma dama babu yadda za a yi su wayance, su layance wa hukumar haraji. Domin an baka albashinka, an cire maka pay as you earn. Saboda haka ma'aikaci ne kawai yake biyan albashi 100%. Saboda haka shi kansa ma'aikaci lallai ya murna da wannan tsari, domin za a samo masu taimakawa su ma su biya haraji kamar yadda yake biyan haraji. Shi yasa manyan ma'aikata da ma'aikatan gwamnati suke murna da wannan tsari da muke bi. Kamar yadda kuka yi mana bayani, kowa ya san wannan ya sha bamban da tsari na da. Saboda haka ita waccan hukuma ba an rushe ta ba ne saboda son zuciya. Ba an rushe ta ba ne saboda akwai wani mai baƙin jini, babu kowa, babu ko ɗaya. Kuma masu aiki a wancan tsohon tsari, mun ce an ba su dama yadda kowa zai rubuta takarda yana so a bashi wannan aiki. Su ma da suke cikin gidan su rubuta takarda su ce suna so su ci gaba da zama cikin wannan gida. Akwai wanda za su zo daga waje, gidan nan mun ƙara yawan ɗakuna a ciki. Saboda haka idan takardunsu sun kai, in ƙwarewarsu ta kai, to akwai ɗakuna da za su samu. Akwai ɗakuna da wanda za su zo daga waje za su samu. To saboda haka wannan tsari aka bi, amma suke ganin kamar kun san idan canji ya zo, to wanda ya saba da tsohon tsari, kun san da wuya a karɓi sabon canji. To saboda haka suka ga kamar wannan ba haka ya kamata a yi ba, kamata a ci gaba da yadda ake wannan tsari. To wannan muna gani ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba, idan muka ce ba za mu yi wannan canji ba. Saboda haka, shugaban wannan ma'aikata, na ji ka ce wai an ba da aronka. To ma ga wanda aka ba aro. Mu dai a namu lissafin dama can mu muka ba su aro. Yanzu muka ce su dawo mana da kayan. Sauran darakta-darakta waɗanda sun san kowanne ya san irin ayyukan da ya da a kan kuma irin wannan aiki. Kuma ya san saboda wannan ne aka ɗauko shi. Saboda haka ku ɗin nan muna yi maku sannu da zuwa. Muna yi maku maraba, muna yi maku marhabi, kuma muna yi maku jaɓɓama. Domin aikin da muka tsara shi ne kun fahimce shi, shi kuke so ku yi mana. Idan Allah ya yarda, al'ummar jihar Kano za mu sarrafa kuɗinsu kamar yadda ya kamata domin mu yi musu aiki. Akwai manya-manyan ayyuka da waccan gwamnatin ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabiu Musa ta fara. Manya-manyan ayyuka.